Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, shirin da kan zo muku daga gidan ruwan tarayya na Kaduna a rana mai kamata yau a wannan lokaci. Sunana Abba Zayan, alhamdulillahi muna tare da babban malaminmu alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shiga wata mala, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Allah shiga wata malam, wancan sati mai sauraro in bai manta ba mun tattauna ƙwarai da gaske akan yadda ake ruƙa ko kuma da ake yin magani idan aljani ya shiga ɗan adam, da kuma shi kanshi addu'o'in da akan bayar ake yi har da mutum a samu waraka. Malam har yake cewa ba ma aljani ba, hatta mutum, in ban manta ba ka ce akwai ayoyi ko addu'o'in da in mutum ko azalimi ne ko zai zalunta, in aka yi in Allah yarda za a samu sauƙi. A nan yau za mu ɗora a kan wannan da kuma abubuwan da za a yi ma mai ruƙa in Allah ya sa an yi ruƙiyar ɗin nan mutum aljanun sun fita, da abubuwa da sharuɗai da za a kiyaye da sauransu.
Na'am.
Allah shiga fita malam, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum. Kamar yadda kai bayanin dama za mu ɗora ne don abin da yawa sai dai mu takaita.
To, bismillah.
Injin ya shiga jikin mutum, akwai alamomin da akan gane kuma ma wasu. Shine a ga ko yana rufe ido ko tana rufe ido.
To, ƙari kenan.
Eh, ko ihu.
Asha.
Ga kururuwa. Ko jijjiga na jiki.
Na'am.
Ko rudewa. Ko buge-buge ma.
Ko duka.
Eh. To ana samun irin waɗannan. To ana gane hakan ne. To kai mai roƙa abin da ya wajaba shine tsaya ma Allah nan, wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Za a ga duk waɗannan abubuwa za su taso ba. Da yawa masu yi ni ba na jin ma wasu za a ga kamar yadda ne bayani a shirin baya, a ce yana duka, yana kaza kaza kaza, amma an je sai ga Allah ya sa hale ba wani abu.
Za ka Allah sarki.
Saboda haka akwai wannan. Kuma da yake aikin wani sai shi. Wani za a ga malamin ne ya iya komai, amma in aka zo ga irin wannan sai ya rikici.
Kwarai da Sai shi.
Ba zai iya, saboda aikin wani sai shi. Saboda haka shi ma akwai waɗannan abubuwa. To bayan wannan yin magani akwai abubuwan da ake son kuma a kiyaye.
To kamar me?
Jinni ya fita an yi magani, ana son a kiyaye salloli.
Akwai yiwuwa idan aka fitar da jinnu zai iya dawo ma mutum koko?
Yana iya dawowa.
Akwai matakan da aka ɗauka?
Yana iya dawowa. Eh, yana iya dawowa. Ko mutum ya koma yin abubuwan da dama ya sa jinnin ya shiga.
Yawwa, to shi yasa nake son
Eh, na yi magana wani can wani lokaci da yake mai shan giya. Shan giya shi yasa shi jinnin ya ma shiga jikin shi ne domin ya hana shi shaye-shaye.
Dan giya. Oh, ya hana shi.
Eh, in ya shirin zai je wajen shaye-shayen sai ya baƙe-baƙe a tare da shi, shi kuma zai daure. Kasan mutum shi ma wani iri ne, shi ma shaidanin kanshi ne, sai ya je. To in ya je ya shan kuma bai jin daɗi har ko in ya watsake. Jini ya ce ga dalili.
Shi ya taimake mutum.
Ya ce ga abin da ya sa yake.
To ai sai ku bar shi.
Saboda haka kaga akwai wannan.
A fitar shi wannan ba sai a bar shi bai taimake shi.
Akwai wannan. Sannan akwai magunguna ma da ake amfani da su. Mu je, bari mu je abubuwan da ake kafin mu je magunguna a gurguje.
Yawwa.
Ana son ne in musulmi ne ya kiyaye salloli da kuma yin jam'i cikin jama'a.
Hamsu salawat.
In namiji ne, eh, kowace sallah.
Kowace
In mace ce ita ma ta kiyaye waɗannan. Duk ibadojin da ake son a kiyaye a kiyaye. Abubuwan da ake son a guje su a guje su. In ma ba musulmi ba ne ya san zalunci haramun ne, ya san bayi da kyau, duk ya bari irin wannan. Sannan a daina yawan sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe na hululu.
To ai sai kai fasara Yawwa.
Na banza.
Kamar yaya?
Yawa, waƙen da ba abinda in sound ɗin daidai ba karatun Ƙur'ani ba ne, ba jin wa'azi ba ne, ba hadisi ba ne, a'a kiɗe-kiɗe ne da waƙe-waƙen da za a riƙa faɗin abubuwan da na shagulgula ne da zai shagaltar da mutum.
Na shagaltarwa. Haka.
To waɗannan Zai sai a nisance su.
A rage.
Eh, saboda haka kamar yadda wani don shi ma nan fasaha kenan yana cewa ka ji mai waƙar hululu, tuba zanka ya bar rasulu, Mustapha jikan Halilu, gobe ka sha salsabilu wanda ya fi ruwan zuma a gumba. To a tuba a daina waƙar hululu.
To sannan bayan haka nan a yi alwala kafin barci da karanta ayoyin tsare kamar Ayatul Kursi, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, da sauran ayoyin tsare da addu'o'in tsare.
In za a kwanta.
In za a kwanta.
Haka.
Sannan a karanta addu'o'in tsari na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a riƙa yin tafiya ko barci tare da wani.
Ba to sai shi kaɗai a ɗaki ko a gida.
Eh, ba mutum ya riƙa kwana shi kaɗai a ɗaki ba. Eh, aibi ne kwana mutum shi kaɗai a ɗaki. In ma mace ce ta kwana inda mijinta ya ta kwana da mijinta, ko wani miji ya kwana da matarsa.
Mm.
In kuma mare lafiya ne a samu wani ya kwana tare da shi, muharramin shi ko muharramanta ko matansa ko mijinta.
To. Mm.
Domin da yin tafiya haka kuma tafiya, shi tafiya ko da rana ne, eh, ballantana da daddare, eh, ko a mota ne.
Cikin mota. Mm. A mota. Mm.
Da akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu lama masha ahadukum bil laili, lama masha ahadukum wahdahu bil laili, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Ka ɗauki sallallahu alaihi wasallam.
Da kun san abin da nake sani, da ɗayan ku bai yadda ya riƙa tafiya shi kaɗai da daddare ba. Lima fi zalika min al-buhudati.
To.
Saboda haka ba gwaninta ba ne ko ƙwarewa ne, eh, mutum ya riƙa cewa eh ni kaɗai nake tafiya na da daddare ma sai yi.
Ka ji mutum ya ce shi ya fi son shi ya tafi shi kaɗai. Sai. Mm.
Ai shi ma illa ne sosai.
To.
Zai iya samun ta jinnu, sharrin jinnun ta wannan, da kuma sharrin ma mutane, kai da sharrin ma ƙarfen, da duk abin da ya faru baka da mai taimako, baka da abokin magana, baka da kaza, duk ga sana.
A kan hanya. Mm. Eh. Wallahi gaskiya ne.
Saboda haka a kiyaye kaɗaita na irin wannan tafiya ko da rana ko da daddare.
Ko da rana ko da dare kenan. Haka.
Sannan a riƙa yin tambayoyi da aikata aikin alhairi ko da yaushe, musamman wanda jinni ya matsa mishi ko ya matsa ma family ɗinsa. To ayyukan alhairi za a yi ta yi, sadaka ne, kyauta ne da sauransu, da fatan Allah ya ba da lafiya, ya biya buƙata, ya nisanta su da wani.
Tsari. Mm. Masha Masha Allah.
Domin suna da naci. Akwai masu naci kamar yadda kai maganar ɗazu, su fita su dawo, ko ya fita ya dawo. Shi kuma a samu yawancin wannan aka samu shi ko mutumin mai sakaci ne.
Shi wanda ya
Eh, wanda ake shiga jikin shi, mutumin da ake shiga shi kuma ya zama mai sakaci, su kuma su nace.
tunda ya ƙi barin abin da aka.
Aha, to waɗannan ana samun waɗannan.
Mm. Na'am.
Saboda haka su ma sun wajaba ne mutum ya guji irin waɗannan.
Na'am.
To idan ya nace, ya nace, ya nace, wato shi jinnin kenan da mutum.
Na'am. Eh.
To haka za a nace kuma.
Shi ma.
Eh, in uttun udna, eh, in kun dawo mu mun dawo. Shi ma haka za a nace da ibadojin, haka za a nace da karatun da za a riƙa, haka za a dace da dukkan ɗaukan hanyoyin magunguna.
To ƙonuwa suke ne ko in ana karatun nan ƙonuwa suke ko koya suke?
To ciki akwai amfani da habbatus sauda. Eh, suna ƙonewa ne, na gode maka, suna ƙonewa ne.
To.
Idan ana karatun zai riƙa cewa yana ƙonewa, zafi kaza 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 kaza, sai jikinsu ya ta salubewa kamar an watsa musu acid ko kamar an watsa musu ruwan zafi.
Mm. Ashe ba dan Allah suke fita ba.
Haka yake har mutuwa, eh, har mutuwa sukan yi a jikin mutum.
To in suka mutu a jikin mutum ya kenan?
Eh, yawwa, in suka mutu yawanci da numfashi ko da zufa ko ta kashi ko ta fitsari sai a fitar da su kuma.
Aka fitar da
Eh,
To ka san wancan ka yi magana musamman yara, kar a bar yara ba wando ba riga, kar a bar gashi buɗe. Ina ganin ya kamata ka ƙara ɗauko.
eh, eh, hanyoyin da ai shedan ɗin ke shiga kenan.
Eh, ya kamata a ɗan ƙara mutane.
Yawwa, to waɗannan hanyoyin da shedan ke shiga, to in aka yi ta musu addu'a dama wasu kasan tun ba kwanaki can watannin baya wasu na tambaya wai aljannun na mutuwa, to ga ma hanyar mutuwan ta wannan.
Mm. Eh. To.
Hatta a jikin mutum sukan iya mutuwa.
Sukan iya mutuwa.
Eh, in aka za a ji, eh, sai wanda yake jinnin ke jikin shi ya ji sakat, ko kuma masu ganin shi kuje ya koma yana harkokin shi.
Kakan ji in sun mutu ko baka sani? Ya warke. Mm.
Duk yana faruwa wannan.
To.
Haka kuma wajen fita sukan fita. Ka san akan ɗaure su ma.
In an suka fita ɗin?
A'a, in suna ciki ɗin, eh, in suna ciki sai a ɗauki ɗan abawa ko ya a ɗaura hannun yatsan mutum ko na ƙafa ko na hannu, shi kenan an ɗaure su kenan.
Oh, masu eh na gane. Eh. Mutum. Na'am. A
Kaga wata irin kuma karaman nan na Eh, aka yi wannan an ɗaure su kenan.
in aka ɗaure,
Ba za su fita ba jikin mutum.
me yasa to?
Haka nan Allah ya huwace mana mu.
In aka ɗaure su a nan ba za su fita ba.
Eh, mu ƴan adam haka Allah ya huwace mana.
To in ana son a kashe su kenan ciki sai a masa haka ko?
In ana wannan, a yau abin da yake faruwa shine in aka ɗaure to nan ne za a iya samun yin magana da shi ko yin magana da ita.
Mm.
To idan ba a ɗaure ba da an fara karatun ya ji zafi sai ya gudu.
To suka ƙi magana sai su fita.
To sai kuma ya dawo.
I see.
Dan bai dandara ba, bai ma ji, bai ji raɗaɗin sosai ba.
Bai ji raɗaɗin ba.
To in aka ɗaure sai wani ma sai a daɗe bai magana ba.
Kaman ba kowa.
Eh, To can zai ɓara saboda azaban da Allah ke jefa mai sanadiyan wannan.
Malam, akan samu tsofaffi wanda suke shiga su daɗe koko matasa ne koko?
Eh, ana samu, har ma gado ana yi.
A'a.
Eh, sai ma ya ce tun kakanta ko tun kakan shi yake tare, sai ya faɗi sunan ma.
Ya faɗi kaka gidan kenan, lineage, family kenan.
Eh, tun kakarta wance suke tare da Da ta mutu suka zo wajen mahaifiyanta, da ta mutu suka zo wajen yar.
Yar.
Don ana samun wannan. Ka san dama mun faɗi suna yawan, suna tsawon rayuwa fiye da mu da mu mutane.
Eh, haka ne ƙwarai da gaske. Ah.
To ana samun wannan, akan samu irin wannan.
Malam, abin nan da ban tsoro. Abin da ban tsoro.
To kamar yaya?
A'a, na ce mutum bai ma sani ba, to kaga kamar wannan gado ne, ba su ma san ba sharuɗan suka kauce ba, amma sun gada ne.
Eh, sun gada ne.
To.
Wasu yawanci masu irin wannan sai ka ji sun ce ai mu namu na gado ne, ko muna son ta ne, ko muna son ko muna son shi ne, amma son na shiririta, domin son suna cutar da shi.
Eh, magada, eh, haka ne.
Sai a ce to wannan soyayya ne.
To akan samu wasu aljanu wani laita da ɗan abin nan wanda za a ce suna tare da mutum ba su azabta mashi, suna taimaka mashi ne?
Eh, dama kala biyu ne.
Okay.
Akwai aljannun da ba sa cutar da mutum in suna da ɗabi'a na koyarwan shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya taɓa faɗa masa da tuna Aisha, wanda kowane mutum yana da ƙarin.
Mm.
Mun kawo aya, mun kawo abin nan.
Eh. Eh, nan ma mun yi karatun nan.
Shi yawa shi ya ce mun yi a wani a shirye-shiryen mu na baya, yake cewa nashi Allah ya shiryatar da shi, baya umurtan shi sai da alheri.
Mm. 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 Ya aikin. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka kaga ana samu wanda suke wannan.
Haka ne. To wannan su ba a neman ma a cire su.
Su ma su tafi aikinsu, su je can wani wuri daban.
To.
Abin da yake faruwa shine wanzuwansu da ya tare da mutum yana iya kawo ko da wani lokaci wani abu daban.
Akwai cutar. To, na gane.
Amma kuma tunda Allah ya riga ya sa kowa sai yana da wannan, to dole kuma zai zauna da shi ɗin.
Haka ne.
Saboda haka zai zauna da shi. Sannan yawancinsu sun fi zama shaidanu.
Eh, ba mutanen arziki ba ne.
Saboda dama can akwai ƙiyayya tsakanin ɗan adam da mutum gaba ɗaya, ai da aljani, tsakanin mutum da aljani.
Aljanu. Mm.
To aljanin ya zama shaidan ya fi cutarwa, kuma sun fi samun dama da dama da za su ɓatar da bayin Allah, su mutane kenan.
To. Tunda dama aikin da suke so kenan.
Yawa, saboda ayyukan da suka fi yawa kenan da wannan abubuwan.
To akan samu
Kuma ko a mutane ma ai ka san shaidancin so da yawa yakan fi yawa.
To Allah shi kawo malam, akan samu, me yasa ake samun kana musulmi sai a samu musulmi ya shiga cikin musulmi?
Eh, shine na da yawa akan samu musulmin ya shiga cikin musulmi. Abinda muka taɓa faɗa, ka san shi mun taɓa magana can a wajen ilimin su.
Mm.
Muna cewa in aka so da yawa in ka lura da duniyar aljanu da duniyar mutane, a mutanen da suke zaune da su sai ka ga akwai da yawa waɗanda suke ba su cika sanin abubuwa na addini irin yadda mutane suka sani ba.
Mm.
Saboda haka sai ka ji ya ce ai yadda shirin mun yi magana baya kaɗan ba cewa sai ya ce wa ya aure ta ne.
Eh,
To kai me ya kai ka auren matan mace mutum, kai aljani?
tunda ba ta ganin ka.
Wala nika illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. Ina waliyan da suka daura? Wane ne ya baka a cikin waliyanta?
Ba shaidu.
Ya ce eh malam aljani wani an bashi auren mutum wance. Ba shaidu. Ina sadakin da ka bayar? Ba sadaki. Ina shaidun da suka shaida? Babu. Saboda haka ka gani, ina waliyin da ya baka? Babu.
Sha.
To addini ai bai yadda da wannan ba, ba aure ba ne.
Babu. Babu.
To ka gani, to irin waɗannan abubuwa sai ya ga cewa su suna da ko da sun sani to ba sa amfani da ilimin.
To, Allah ya samu dace.
To kaji.
To Allah ta malam, domin mu yi magana akan bayan fita shiga da fitar aljannu da abin da ya kamata a yi na kiyayewa. Su kansu aljannu ina da lokaci ina son yau mu karkare wannan, sai wani lokaci kuma in tambayoyi ko wani abu suka za su iya samu mu komo cikin wannan darasi.
Na'am, na'am.
Duk abubuwan nan da suke ka yi magana kwanakin baya cewa aljanu sukan iya shekara 1000 suna daɗewa.
Eh, har biyar ma, har 5,000, har 6,000 eh.
To ka gani, to mutuwa su fa, mutuwa ya suke su kuma?
Suna mutuwa.
Na'am.
Kaga a shirinmu na baya kaɗan ai mun yi maganan sukan iya mutuwa ma a jikin mutum.
Haka.
To kuma suna iya mutuwa a filin a garinsu ko a gidansu ko a haɗari Ko a haɗari ko a yaƙi.
Kamar yadda kowa ɗan adam ke. Su ma suna haɗari?
Eh, ƙwarai ko suna haɗari. Akwai ma wani aljani da aka fira da shi, aka ce mahaifinka fa? Ya ce ai mahaifin shi ya rasu shekaru da dama da suka wuce, saboda an yi irin yaƙin ƙabilanci tsakanin garinsu da garin wasu. To a wajen yaƙin aka kashe mahaifin shi.
Suka kashe mahaifin nashi. To amma akwai wasu wurare da sai kan hanya sai ka riƙa ana camfi ne ko ana cewa ai wuri kaza kamar akwai iskokai, an cika faɗuwa da mota or something like that, haka ire-iren haka, ko gada ka ji an ce ana, akwai wurare da yawa cikin Najeriya nan, a nan Kaduna ma da yawa da wurare za ka ga ana.
Eh, Ana samu in suna wurin. Ai dama na gaya maka cewa muna da yancin mu zauna a bayan ƙasar nan, su ma suna da yancin su zauna a bayan ƙasar nan.
Ruwa. So in suka ga dama.
Qulna habidu minha jami'an. A gani can ayan Alkur'ani, tun daga lokacin da aka ce shaidan da Annabi Adam alaihi salam da Sayyidatuna Hawa a sauko ƙasa, har da shi aka sauko Iblis.
An sauko da fitina.
Eh, to tunda aka sauko da su kuma shine wala kun fil arli mustaqarrun aka ce, shine matabbatan su ma a ƙasa. Akwai wasu a saman da za su yawo, amma suna dawowa ƙasan su zauna. Saboda haka in suka je suka zauna wani wurin da sun kakage da ko garin su ne, akan ka samun irin wannan daga lokaci zuwa lokaci.
Kamar da yadda ake a Babuda.
To amma mutum yana da fifikon da ya fi nasu. Na su suna iya su tashi cikin ƙanƙanin lokaci sai abin nan. Suna iya su gusa, suna iya su bar hanya, ko wala kad karramna bani adama ɗin nan, Allah dan adam shi aka karrama, sai su tashi su ba shi wuri su yi wannan.
To amma gaba ɗaya tunda kayi suna mutuwa da yadda ake yi, wani darasi ya kamata mai sauraro su ɗauka wanda zai taimaki al'umma, musamman ma ganin cewa mun ɗauki lokuta da dama masu tsawo, lokaci mai tsawo da muka yi bayani akan aljannu, shiga aljannu, fita aljannu, yadda suke da ɗabi'unsu da mu'amalar da suke da shi, da yadda ake halittar su, da yadda har suke mutuwa?
To an sa'a na rubuta wannan a wannan littafi nawa da na yi na halittar aljanu, rayuwa zuwa mutuwa. Bari in ɗan karanto abin kawai.
To bismillah.
Yawa. Ya ce amfanin wannan shiri da wannan bincike, da dama mutane suka riƙa ganin cewa bincike game da aljanu ba shi da wani amfani, kuma ma gara a riƙa bincike ne akan sallah, azumi da sauransu. Haka ne, amma rashin sanin aljannu na hana a karɓi sallar gaba ɗaya, domin da yawa 'yan tsubbun da ke yin hulɗa da shaiɗanun aljannu sukan riƙa umurtansu a samo idon jariri misali, ko a yanko nonon mace misali, ko a yi zina, ko a yi ƙarya, ko a yi sujjada gare su har a kafirta. Kaga in baka san makircin aljani yana kawo wannan ba, to shine ai ga yacin hadisin manzon Allah, ayyukum akfara adamiyan.
Sallallahu alaihi
Saboda haka kaga akwai wannan. Saboda haka to in ba shi da muhimmanci, me yasa Allah ya yi ta ba mu labarin su a cikin Alkur'ani, kuma ya kuma ce shaidan maƙiyinmu ne, mu riƙe shi maƙiyi? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama sun kawo mana bayanai da addu'o'in neman tsari da su. Duk banza ne? A'a, ba banza ba ne. Karanta wannan hadisin ma yanzu da na baka a daga cikin littafin Idalul Hadis na Abu Muhammad Abdurrahman bin Muhammad, wanda ya rasu a shekara ta 100, wanda aka haife shi a shekara ta 240 zuwa shekara ta 327 ta hijira. Ga hadisin: An Asim an Zar an Abi Musa qala arshu Iblis alal bahari wa hawlahu al hayyat, fa idza asbaha batha junudahu fa yaqulu ayyukum akfara adamiyan la'ad anna taja alaihi. Rawahu Hammad bin Salama. Kaga wannan hadisin yana nuna idan ma baka san jinnu ba, to suna iya sa kafirta, dan suna yawon da ma har sai mutum ya kafirta, kamar yadda muka yi can na cabinet ɗin shi, ministocinsa.
Ministoci.
Eh, ga fassarar hadisin daga Asim, daga Zar, daga Abu Musa, ya ce karagar Iblis na kan teku, gefensa akwai macizai. In ya waye gari sai ya tura rundunoninsa, in sun dawo ya ce wa ya kafirtar da wani ɗan adam a yau? Ya kafirtar da shi, zan aza masa kambi na sarauta a kansa yau. Wanda ya kafirta ko yake yin shirka, ai kuwa ba shi da sallah. Ƙungiyoyin asiri, secret society, masu yankan kai da shan jini da sauransu, duk daga shaidan ne yawanci ake samu, shaidanin mutane ko shaidanin aljannu. Kaga shaidanin mutane wasu ma Iblis bai fi su kangara ba. In baka san su ba, baka san sharrin su ba, to ya za ka yi kuje su aljannu?
Haka amfanin wannan darasin kenan. Mu je ma wani, wasu kuma tsoron aljannun suke ji, saboda haka kada a tone su, sai a ce wa kada a tone su, ana jin tsoron su.
Eh.
Ai jinnu ba halitta ce da za a ji tsoron su haka nan ba, an ba mu hanyoyin neman tsari da su a musulunce. Na uku, in har ka fahimci junnu to imaninka zai ƙaru ne, tsoronka da su ya kau, sai ka sanya tsoron Allah da bauta masa kaɗai a gabanka. Na huɗu, wannan littafi shine na farko a harshen Hausa mai bayani gamsasshe, masu magana da harshen Hausa ko miliyoyi ne, saboda haka mutane da dama za su amfana. To gashi albarkacin kuma gidan rediyo yanzu mun zo duk makonnin nan wannan littafin da na rubuta muke tabi.
Shine. To wannan littafin wani zai tambaya akwai shi a ƙasa?
Saboda Eh, akwai shi a ƙasa, ga ma shi a gaba na.
Akwai shi a to akwai shi a kantuna?
Eh, in aka je wajen masu saidawa za a samu.
To shi ke.
Eh, an buga sun ƙare, an sake bugawa, saboda haka sun ƙare, kuma yanzu haka ma za a sake fitar da sababbi insha Allah.
To masha Allah, to Allah
To ai mu je ma, ai akwai sanin kiyayya da maƙiyi, shi ma yana da matuƙar amfani don guje masa da sharrinsa. Da akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi abin da yake nemo kenan irin waɗannan abubuwa.
To.
Kuma manzo Allah ya yabe shi da wannan. Saboda haka kuma ilimi ne jibge a wannan bincike da wannan shiri da muke gabatarwa a rediyo. Saboda haka akwai ya shafi kimiyya, ya shafi fasaha, ya shafi zamantakewa, ya shafi ibada, ya shafi addini. Mai karatu zai zakulo abubuwa da yawa cikin waɗannan abubuwan da muka yi. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu dacewa da abubuwan da muka yi.
To Allah ya sa mu dace.
Na san mutane sun ta mun tambayoyi da dama. To wasu mun ansa su, wasu ka kawo su, su ma mun ansa, wasu kuma ba mu ce su wane ne suka yi tambayar ba, amma a bayaninmu mun fitar da ansoshin irin waɗannan.
Wasu mun amsa. Na'am. Bayani ne amma.
Allah ya ba mu dacewa ya taimake mu.
To Allah ya sa mu dace. To mai sauraro, a nan ne za mu ɗan ja layi a kan duniyar aljannu da kuma kasancewa za mu ci gaba da tattauna. Za mu tsaya sai kuma kila wa in hali ya bayar, amma shirin zai ci gaba in Allah ya da. Kamar yadda nake ta sanar muku cewa in sati na sama sabon babi za mu ɗauka, saboda idan ba a manta ba malam ya fara tun sadda malam ya mana bayani na duniya ko kuma in ce universe, inda malam ya yi mana bayani cewa asali tun kafin halitta cure muke, lokacin da Allah da Ubangiji ya fasa aka samu Big Bang Theory, in duniya ta rabu, sama ta yi sama, ƙasa ta yi ƙasa. Malam har kai bayani ka ce aka samu rana ta fito, wata ya fito. Mun fara magana akan sammai da kuma wasu abubuwa, amma ba mu ci gaba ba sai muka tsaya inda ya kamata mu ɗauka, in ba a manta ba, shine duniyar wata.
Ka san saboda tambayoyin da muka samu ne.
Na'am, shi yasa.
Kawai na farko sai ga tambaya wajen 70 suna kuma da roƙon mutane akan waɗannan.
Eh. Na'am.
Kuma ku da yake gidan rediyo ku masu gamsar da masu saurare ne, sai aka ce a shiga wannan.
To ya aka yi? Wannan gaskiya ne.
To ka san kuma gab da za mu shigo a ofishinka wani yake ta murna da sa muku albarkan waɗannan abubuwa.
Magana. Ƙwarai da gaske malam.
To mu ma ai dama muna yi jama'an Allah ya sa mu amfana ne gaba ɗaya a kuma kawo, don gaskiyar magana ba kowa akan samu irin wannan bincike ya fito ta haka ba.
Wannan gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Albarkan ku kuma ku gidan rediyo sai gashi ya yaɗu, yanzu miliyoyi ke saurare. Ni ko littafin nan na rubuta shi yanzu shekaru 2000 ya 2001, shekara 14 kenan.
Wai. Wai.
Amma kila sai yau ma da ka fara tambayan ya ake kaza kaza.
Sai wani ma zai sa akwai littafin.
Kuma yana yaɗuwa a mutane, amma ta hanyar rediyo yanzu sai kowa ya fi sanin me ake ciki.
Ya fahimci abin da ake. To ai malam, wannan mai marubucin ne yake ƙara bayani. Wancan ko in ka karanta in babu wani tarjama ko wani abu, ka ga ba inda zaka. Amma wannan ana magana direct kana ana ji.
Kuma haka ne fa, eh, kuma haka ne. Kwarai kuwa, kuma da tambayoyin da kake yi da sauransu ana zakulo abubuwa da yawa.
Na'am. To Allah ya sa mu dace malam.
Eh, dama da yake tuntuna kai kana da littafin shi yasa.
Allah ya shiga mata malam. To Allah shiga mata malam, kamar wannan yanzu duniyar wata.
Na'am.
Menene jama'a za su so su san su don muna da 'yan mintoci kamar biyu.
Na'am.
Menene ya kamata mutane za mu fargar da su a wannan shirin domin su san yadda duniyar wata take da tunanin, saboda aiki ne ko kuma karatu ne wanda yake da ɗan zurfi, yana da kyau mutane a bi sau da ƙafa.
To, dama kamar yadda muke kasan shirin namu kimiyya da fasaha ne a musulunci.
Da fasaha.
To, muna yin kimiyya mu taɓo fasaha. Na aljanu dama ya shafi duka kimiyyan da fasaha har da ma ilmin kimiyyar zamantakewa, wato social science.
Duka. Na'am. Zamantakewa. Na'am.
To wata dama can mun yi maganan planets, wato falakai.
Na'am. Falakai.
Eh, mun yi maganan su da dama da abubuwan da duk suka kunsa. To yanzu yau kuma za mu fara da kaɗan ne.
Sati na sama.
Eh, to haka sai na gaman yau ne ma za a yi.
Ko da To mi shimfiɗai.
To shikenan.
Eh.
To za mu fara da wata ne.
Na'am.
Shi wata ɗin nan yanda yake dama duniyar ƙasa ita take da wata.
To.
Eh, ai in ka baka manta ba, masu saurare kuma ba su manta ba, mun riƙa faɗan falakai.
Falakan da ka faɗa.
Wata duniyar tana da biyu watanni kamar surun su Mars, wata tana da 10, wata ce har 15 watanni ɗin.
Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
To duniyar ƙasa ke da wannan wata ɗin.
Guda ɗaya.
Eh, guda ɗaya. Kuma wannan wata na duniyar ƙasa an yi shi don duniyar mu ce.
Kawai.
In ka je duniyar Mars, ba za ka ga wannan watan a duniyar Mars ba. Shi watan mu na nan ƙasa ba.
To shi wannan watan da ake magana za ka ga kamar
Can na duniyar Mars biyu za ka gani, kuma su daban ne, ba waɗannan ba ne.
Daban-daban ne.
Eh, ba wannan ba ne.
To shi wannan watan sai ka ga kaman ƙwallo, sai ka ga wani lokaci kaman mara ce aka kaman nu'ara, kaman sai ka na tuna labarin Zirke ɗan mama ya ce wannan ai tsayuwar wata ne ba nu'ara ba.
Eh, aka feƙa shi. Tsayon wata ne, eh, ƙwarai kuwa.
To haka duka watannin suke ne koko yaya girman wata yake, yaya wata yake?
Za mu zo dalilin da yasa yake zamowa haka. Ya zamo ƙato ya cika ko ya zamo ya yanke kaɗan.
Yake yanke wannan ko? Mm.
Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani ma Allah ya yi magana wa yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnas.
To.
Za mu ga hikiman da Allah ya sa da aka yi tambayan, maimakon a ba su ansoshin da suke tambaya, abin da suke tambaya, sai aka ba su wata ansan daban.
Mm. Mm. To.
Eh, me yasa Allah ya yi amfani da wannan da a wannan aya ɗin kuma ya ba da ansan wannan? Za mu zo ga wannan. Sannan kuma za mu zo ga shi ita duniyan watan, shi yaya watan yake.
Kaga kaman yawa kamar rana tana fitar da zafi, falakai suna fitar da shi me ke fitarwa.
Yawa, to shi kuma me, to shi me yake fitarwa? Shi me yake fitarwa?
Allah shiga fita.
Na gode maka.
To mun gode.
Sannan ma za mu je kwanan nan ma akwai wani kisa sabo da aka fara na European Agency ta fara bincike da kan cewa za su je su yi gini a sama.
Na'am. Eh. To.
Za a gina ɗakin taro hall, kuma za su gina church. Saboda haka ya kamata mu musulmai a gayyace mu ma mu je mu gina masallaci a can.
Mu ma mu je a gina. Allah ya sa mu dace.
To amin amin.
To Allah shiga fita malam, mun gode ƙwarai, wannan kurmin mun fito.
To alhamdulillah.
To Allah ya saka da alheri.
Yawa.
A madadin shi alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri, muna godiya ƙwarai da gaske da zarafi da dama da kuma da ruwa da rana da zafi da sanyi ba a gajiya da gayyatar da muke yi. Muna godiya ƙwarai da gaske saboda malam yanzu haka yana aiki a kace ne, sai ya taso ya ware lokaci musamman ya zo Kaduna domin a yi wannan rikodin din domin mai sauraro. Allah ya saka da alkhairi, amin. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Allah ya bana taimako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmed Alhassan Dan Kurmi wanda ya ɗauki wannan shiri, ni Abba Zayan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.